Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Duniyar Kimiyya. A yau shirin Duniyar Kimiyya na musamman ne, domin kuwa mun halarci wani gagarumin taro ne da ya wakana babban ɗakin taro na Murtala Muhammad Labirare, wadda aka gabatar da yayi samari ɗan asalin jihar Kano kuma mutum 313 da suka horu, suka gane, suka iya yanda ake sarrafa na'urar nan ta tsaro, wato CCTV, da yanda ake sanya sola da dai sauransu, duk kuma a cikin harshensu na Hausa, amma dai da yake an ce akan yi ingausa, wato gwamutsa Hausa da Turanci. Me sauraro, ka biyo mu cikin shirin, domin kuwa za ka ji an ce wai waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Tsarin Ingausan nan da ake ta faɗa ba fashi, kullum a kafafen sadarwar mu ana zancen shi. Shi ne wani sabon tsari wanda ake yayin shi, don ɗora matasa hanyoyin samun sana'arsu ta bunƙasa.
Sauƙi daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar.
Kamfanin Chosen One Global Technologies Limited, Kano, na gaba fagen fasahar zamani domin tsaro da sauran fannonin ci gaban al'umma, sun ƙara ɗagawa kan ingancin da aka san su da shi, inda suke shaidawa abokan hulɗa da sauran jama'a cewa suke da na'urorin zamani na ainihi ta fasahar tsaro da suka hada da ire-iren kyamarori na CCTV, musamman ƙirar Hikvision da ke samuwa gurin su kan farashi mai rahusa a duk yanayin siye ko sari. Chosen One Global Technologies Limited, muna aikin kafa kyamara domin tsaron gida, makarantu, ma'aikatu, kasuwanni da sauransu, ta yadda za a iya bibiya da sarrafawa duka da wayar ku ta hannu kurum, kuma daga ko ina, dare ko rana. Muna haɗa tsayayyar wutar lantarki na sola mai inganci, aminci da ƙarfi, sai kuma computer networking domin gudanar da ayyuka da yawa ta farar ɗaya, ga time and attendance domin kula da shige da fice, da intercom ta sadarwa a killace, haɗi da shingen tsaro mai ɗauke da lantarki da sauran tsare-tsare da makamantansu. Mu yi muku gyara, ba da kulawa gami da shawara, yanzu kuma har da daman koyo da iya harhaɗa dukkan waɗannan a sauƙaƙe cikin tsarinmu na Ingausa Vocational Training. Muna koyar da komai ne cikin harshen Hausa zalla yadda za a fahimta kai tsaye don ƙwarewa a gajeren lokaci. Ga duk masu sha'awa, sai ku taho domin cin ribar wannan kyakkyawar dama a Chosen One Global Technologies Limited. Muna nan shago mai lamba 5 da lamba 6, ginin Kedco, Rijiyar Zaki, daura da sakatariyar NYSC, kan titin zuwa Gwarzo, Kano. Lambar waya 07038224643 ko 09032544075. Chosen One Global Technologies Limited. Takenmu aiki na ƙwararru, abin dogaro da kuma rangwame da rahusa koyaushe.
Kullum a kafafen sadarwar mu ana zancen shi.
Kamar kowane taro, an fara taron ne da gabatar da addu'a, sannan kuma shugaban taron, Injiniya Mustapha Habu Ringim, ya fara jawabinsa kamar haka.
A cikin Ingausa ICT Vocational Training mun kirkiro CCTV surveillance system, mun kirkiro inda za a yi shi da Hausa. Duk wani configuration za a yi gaya wa mutum da Hausa katakau yadda zai gane. In ma an yi wani terminology na Turanci, abin da ya sa muke ci mishi Ingausa kenan, ya zamanto bayanin za a yi maka da Hausa, amma terminologies din za a gaya masu da Turanci. Saboda idan muka ce terminologies din ma sai mun fassara shi da Hausa 100%, to sai ya zama wani nauyin aka ƙara ɗora mutum a ƙwaƙwalwar shi na riƙe wani sunan da Hausa wanda bai san shi ba. To gara kamar yadda Allah ya sa ni ma na amfana da irin wannan koyarwar a China, cewa za a koya ma abu wato ta hanyar da tafi kowace sauƙi a gurinta. Kuma sai na fahimci su kansu 'yan China, babbar hikimar da ta sa Allah ya tare musu haka technology shine saboda da yaran su suke yi, da yaran su da suke yi kuma suna aro komai da yaren Turanci, ko in ce kusan komai da yaren Turanci, amma da rubutun China suke rubuta ko za su rubuta sunan abin da Turanci. To sai wannan kishin yasa ni ma na adapting din wannan, ya zamanto duk wannan harkokin na CCTV, computer networking, intercom da alternative energy, power energy Supply na solar, wanda shine ya zama magani da rashin wuta da ake fama da shi. Shi wata hanya ce da idan matasa suka yi saurin koyanta, za su samu sana'a ta zamani wacce za ta iya riƙe su, taimaki wani ma ba su ba. Da harkar electrical fencing da access control, wanda suna cikin harkokin security ne. Idan kuka duba sarai wannan component ɗin, za ku ga wasu abubuwa ne wanda al'ummar mu tana buƙatar su, amma babu wanda suke da, babu tech savvy technicians a cikin society ɗinmu, musamman shi ƙasar Hausa. Kuma zamani ya riga ya kawo su, kuma sun kori wasu abubuwan ma daga kasuwa. Misali, in ka ɗauki CCTV surveillance system, ya kori masu gadi daga kasuwa, ya kori har security service, professional security service companies wanda suke bayarwa. Akwai guraren da muka samu CCTV aka kori security personnel ɗin. Su ma kadai kaga na zamani ne su. To akwai inda in suka sa CCTV suke koran ma har security personnel, irin private security personnel ɗin nan. Kaga su ma CCTV ta kore su daga kasuwa. To akwai abubuwa da yawa da za ka fahimci cewa wannan kasuwancin na zamani ya kori mutane daga kasuwa, kuma sun zama marasa aiki, saboda ba su buɗe ƙwaƙwalwar sun tunanin next step, abin da za su yi wanda ya dace da zamani da wannan ya kore su da kasuwa ba. To wannan wayewar da ake karancinta a al'ummarmu ta zamar da wasu mutane da iliminsu da takardarsu, wasu mata university, amma kuma sun zamanto marasa aiki. To wayannan abubuwan ne da su kori mutane daga kasuwa: CCTV, electrical fencing system, solar, intercom, computer programming, wanda shi kuma recently kwanan da muka fara shi, web design and Android app development. Su ma duk wasu abubuwa ne na zamani wanda idan aka fassara matashi, kamar yadda muka fara da har da yara ma 'yan secondary school, wanda alhamdulillahi mu ne muka fara employing din 'yan Ingausa. Sai da ya zama su akwai wani yaran da ba su gama secondary school ba, amma suna zuwa site, kuma sun zama site technicians, suna samun kuɗin shiga har su taimaka wa iyayensu. Alhamdulillah. So Ingausa dai daga har yanzu ina cikin history din, ga za ku ga ajin da aka fara a corridor. An fara daga corridor in Choosing One Global, lokacin tana yar karo kenan. Don corridor din dan gaban shagon muka samu muka dan rufe, ya zamanto an samu shed inda dai za a dan raba Ingausa. A nan ta fara, kuma alhamdulillah Allah ya yi wa Ingausa albarka har ta zama well equipped mini lab. Kusan da abubuwa da yawa na tools da hardware suna yi mana wahala, amma kamar yadda na gaya muku, da Allah ya albarkaci Choosing One Global Technologies da ƙarin kasuwa a cikin Najeriya gaba ɗaya, dan ba zan ce iya Kano ba, sai zamanto tana funding ɗin harkokin Ingausa. Kuma alhamdulillah har ya zamanto duk sauran equipment da computers da aka siya daga ribar da ake samu daga Choosing One Global Technologies. Kuma kuɗin da ake mutane suke biya na registration, zan iya cewa bai wuce a ce 30% ɗin abin da ya kamata a biya ba. Duk sauran balance ɗin da ya kamata a biya, Choosing One Global Technologies sai take biyan. Har Allah ya sa aka samu wannan masu hulunan a Ingausa ICT ɗin suka yi program cikin shekara guda, kuma alhamdulillah wasu ma sun buɗe kamfanin su a yanzu haka a cikin ɗaliban da suke gaban mu. Ga yadda Ingausa Lab ya zama, ya zamanto a yanzu haka Ingausa Lab dai, in taƙaice muku labari, har home automation system mun fara ƙirƙirowa, yadda duk wannan wutar da muke ta cewa a sami masu kula da wurin su kashe mana, da akwai home automation, maybe in muka yi mai kula da gurin waya, daga wayan shi zai kashe mana wannan wutar ta hanyar internet. So shi ma wannan system din yana nan wajen exhibition a waje, mun kawo model wanda mutane za su gani. Saboda a cikin ajin Ingausa, bayan koyar da sana'o'in zamani na hannun da aka yi, an kirkiro kuma hanyar da za a Samar da masu creativity zama productive, ya zama to abin da muka rasa ta ɓangaren karatun boko yadda ya lalace, zan iya cewa ko ya samu tasgaro, baya fito da ɗanɗanon ƙwaƙwalwar masu baiwar creativity. To wannan abin shi ma gaskiya yana cikin hadafin da Ingausa take da shi, cewa a fito da wata hanya wacce duk wani creativity na zamani da muke ji ko a ina ne a duniya, ya zama to muwa za mu iya ƙirƙiro abu daga scratch, tun daga element ɗin da bai fi haka ba, ka riƙe shi a hannunka, ka jona su a cikin circuit, ka ƙirƙiro wani abu da za ka solve matsalar da take cikin society ɗinka, kai ma ka samu kuɗin shiga, kuma ka samar da solution to your societal problems. Kamar yadda nake ta faɗar cewa a samar da aikin yi, wato shi samar da aikin yin nan ba wani abu ba ne da ya wuce a ce idan karatu kai na boko ko digiri ko wani abu, ya zama maka fitila wacce za ta haska ma yaya za ka shiga kasuwa. To unfortunately sai zama to mu matasanmu yawanci abin da suka fahimta, ko in ce suka gada, shine idan aka yi karatun boko a je a nemo aikin gwamnati. Kuma gaskiya wannan hanyar yanzu ta toshe. Akwai ta da, quite sure, amma yanzu wannan hanyar ta toshe, sai wa irin wannan hanyoyi na ƙere-ƙere na zamani ko kuma koyon sana'o'i, ka sana'anta wani abu, ko ka je ka installation a wani gida, ko ka zo a tambaye ka wata shawara ta ɓangaren services da kake bayarwa, ka ba da consultancy services, ko kai developing website ko Android app. Su ne sana'o'in da yanzu idan matasa ba su riƙe su ba, to ko kwalin menene a hannunsu, haka za ta zama babu aiki. Kuma haka Allah ya kiyaye, matsalolinmu da muke ta gani suna ta faruwa na shaye-shayen ƙwaya da sauransu, da kuma wasu abubuwan da ba sai na faɗa ba, wasu ma kun fi ni sani suke faruwa, duk saboda rashin aikin yin matasa ne. Kuma alhamdulillahi, zan iya cewa a wannan zamanin arewacin Najeriya ta fara samun matasan da suka farka daga bacci, alhamdulillah.
Mai sauraro, kada ka sha'afa, kana sauraron shirin Duniyar Kimiyya ne da ke zuwa maka daga gidan Rediyon Freedom a kan mita 99.5 na zangon FM. Za mu leƙa sashen tallace-tallace, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Kamfanin Chosen One Global Technologies Limited, Kano, na gaba fagen fasahar zamani domin tsaro da sauran fannonin ci gaban al'umma, sun ƙara ɗagawa kan ingancin da aka san su da shi, inda suke shaidawa abokan hulɗa da sauran jama'a cewa su ke da na'urorin zamani na ainihi ta fasahar tsaro da suka hada da ire-iren kyamarori na CCTV, musamman ƙirar Hikvision da ke samuwa gurin su kan farashi mai rahusa a duk yanayin siye ko sari. Chosen One Global Technologies Limited, muna aikin kafa kyamara domin tsaron gida, makarantu, ma'aikatu, kasuwanni da sauransu, ta yadda za a iya bibiya da sarrafawa duka da wayar ku ta hannu kurum, kuma daga ko ina, dare ko rana. Muna haɗa tsayayyar wutar lantarki na sola mai inganci, aminci da ƙarfi, sai kuma computer networking domin gudanar da ayyuka da yawa ta farar ɗaya, ga time and attendance domin kula da shige da fice, da intercom ta sadarwa a killace, haɗi da shingen tsaro mai ɗauke da lantarki da sauran tsare-tsare da makamantansu. Mu yi muku gyara, ba da kulawa gami da shawara, yanzu kuma har da daman koyo da iya harhaɗa dukkan waɗannan a sauƙaƙe cikin tsarinmu na Ingausa Vocational Training. Muna koyar da komai ne cikin harshen Hausa zalla yadda za a fahimta kai tsaye don ƙwarewa a gajeren lokaci. Ga duk masu sha'awa, sai ku taho domin cin ribar wannan kyakkyawar dama a Chosen One Global Technologies Limited. Muna nan shago mai lamba 5 da lamba 6, ginin Kedco, Rijiyar Zaki, daura da sakatariyar NYSC, kan titin zuwa Gwarzo, Kano. Lambar waya 07038224643 ko 09032544075. Chosen One Global Technologies Limited. Takenmu aiki na ƙwararru, abin dogaro da kuma rangwame da rahusa koyaushe.
To madalla.
Da da ake ta cewa suna bacci, suna bacci, to gaskiya sun tashi daga bacci. Kuma wanda suka rage ba su tashi daga baccin ba, ku da kuka tashi daga bacci ya kamata ku je ku taso su daga baccin da suke a gidajen. Kamar daga cikin hikimomin sa wannan program din namu na Ingausa ya zamanto da Hausa da Turanci, kamar da muka kira shi Ingausa, shine a cire wata bariya Da take tsakanin matasan da Allah ya yi wa baiwa ta high IQ da emotional intelligence, EQ kenan, ya zamanto wannan bariyar da take tsakaninsu da baiwar da Allah ya musu a zare ta, ita ce yaren da ba nasu ba. Duk duniya, har a European countries da muke gani, suna da yare daban-daban, da yaren su ake koya musu karatun boko. Akwai lokacin da aka yi challenging dina a Nigerian Society of Engineers da na presentation akan Ingausa, cewa to wai da nake cewa a yi karatun engineering da Hausa, idan ya zamanto an yi adapting ana yi a makarantu, yaya za a yi idan a cikin ajin akwai Inyamuri, akwai Bayarabe? To alhamdulillah, Allah ya sa na gama research na akan wannan. Ansar da na bayar ita ce sai a yi translanguaging, abin da suke yi kenan a European countries. Ya zamanto shi malamin yana jin yarurrukan nan guda uku. In za ka zama professional a Najeriya, tunda muna da yare manya guda uku, ya zama to bayan Hausa kana jin ko Yarbanci ko Inyamuranci, sai ka zo ka tsaya a gaban ɗalibai, kai musu karatu da Yarbanci idan kai bai Yarabe ne, su Yarbawa ne, sannan kuma a ce at least kana jin wani yaren ɗaya ko Hausa ne, sai a tabbatar a yaren da suke gabanka wanda yake jin Hausa ne da Yarbanci. To Hausa sai ta fiye bai Yarabe saurin koya akan Turanci, saboda mu me Allah ya haɗa mu a cikin ƙasa ɗaya yake mu zauna. To tunda Allah ya haɗa mu a cikin ƙasa ɗaya, akwai baiwa da wata hikima da take ciki, shi yasa ya haɗa mu a ciki. To da a ce sai ya koyi yaren Hausa ko Turanci, gare koyi yaren Hausa sai ya ji masa sauƙi. In fact kuma naturally ma yaren Hausa ya fi Turanci sauƙin koya, ko ba haka ba ne? Yaren Hausa ya fi Turanci sauƙin koya. Saboda me? Saboda yaren Hausa tushen irin alphabet ɗinsa da yadda ake haɗa kalma ya fi kama da Larabci. Saboda shi Turanci akwai kalmomin da za ka gansu a rubuce amma ba haka ake faɗan su ba. Amma a Hausa fa duk abin da aka rubuta haka ake faɗan shi. To wannan tallafawa da aka yi da cewa sai ka koyi Turanci ba laifi ba ne. Idan ka koyi Turanci, duk ranar da Allah ya sa za ka fita ƙasashen Turawa, ko kuma in aka ce an kallafa mana shi shine lingua franca ɗinmu, to za ka yi communicating da kowa wanda ya iya Turanci a cikin ƙasar. Amma abin da za ka koya don maka sana'a, bai kamata a kallafa ma shi a ce lalle lalle da wani yare wanda ba ma na ƙasar ku ba ne za ka koyi wannan abin, sannan ka koyi sana'ar da za ka sa abinci a bakinka. Wannan zai ya baka wani gap, kana da wani disadvantage na shekaru kamar 5 a rayuwarka. Misali, lokacin da yaro za a sa shi a makaranta, zan shiga ɓangaren masu education. Lokacin da za a sa yaro a makaranta, nursery ko primary, za Allah wani yaren yake ji? Yaren mahaifiyarsa ko mother tongue, shine abin da nake so. To mother tongue ana koyan sa ne tun daga cikin mahaifiya ake koyan mother tongue, tun daga cikin mahaifiya. To lokacin da yaro ya shekara 3 ya fara kwarewa, ya fara yin digiri a Hausa. Lokacin da yaro yi, misalin da zan baku shine wanda ya digiri yanzu mu a nan, wanda ya digiri, turancin da yake ji, dan Allah ya kai yawan Hausar da ɗan shekara 3 ko 4 yake ji. To duk yaron da za a sa shi a makaranta yana da digiri a Hausa already. Da haka wannan hikimar ta cewa ya je da yaren mahaifiyar shi shine yana da digiri a wannan yaren, ya je ya koyo sana'a. To mu kuma sai Allah ya sa muka shigo wani tsari na yaron yana zuwa za a kai shi wani yaren. A lokacin da aka kai yaro, musamman wanda yake ɓangaren arewacin Najeriya, saboda mu ba ma yin mitin da Turanci, ba ma shira da Turanci, ba ma kasuwanci da Turanci, ba ma wa'azi da Turanci, ba ma huɗuba da Turanci, ba ma komai da Turanci, ko shedanci za a yi ba da Turanci ake yi ba. To a lokacin da aka kai yaro makaranta, aka ce mishi gashi za a fara ABCD, za a fara A for an apple, B for a boy, C for a car. To gaba ɗaya an ruguje bai wannan da Allah ya mishi ta shekarun nan tun yana ciki.
Yanzu babbar illar da aka yi mishi shine an yi discouraging din shi, ya samu wani sort of discouragement na rayuwarsa, kuma zai affect ɗinsa har ya mutu. Abin da ya sa nace muku haka ko shine duk wani creativity da innovation da zai samu a cikin rayuwar shi, to a wannan lokacin ba shi da wani confidence na wata baiwa da Allah ya mishi da wannan karatun da zai yi ya yaye wannan hijabi da yake cikin kwakwalwar shi, a gano wata baiwa da Allah ya mishi, to ta rufe. Misali shine muna da practical example. Alhamdulillah, duk abin da nake faɗa practically muka yi shi a Ingausa. Akwai Usama a cikin ma'aikatan mu yanzu, wanda da ɗalibi ne. Na sha buga misali da shi har a gidajen rediyo da talabijin. Lokacin da ya shigo, na ce a kawo shi za a koya mishi sana'a. Mutane da yawa suna ta mamaki, sai yaron da yake secondary school a layin mu kawai idan na gan shi in ce ya zo a koya mishi sana'a, kuma ta zamani, ana gani ana ce min injiniya, sai a shi kuma wannan yaron bai je university ba, zan ɗauke shi in ce zan koya mai sana'a. To abin da ya faru, ya zo da wannan rashin confidence din irin na makaranta da yake da shi, sai na ga mishi, kai, komai fa mu nan mai sauƙi ne, kuma da Hausa ne. Sai okay, da Hausa ne, to shikenan. Sai ya saki jikin shi. Sai kuma yake tsoron yin tambaya. Sai na ce, duk abin da ka ga ba gane ba, kai tambaye ni. Sai ya saki jiki yake tambaya. To daga nan sai ya zamanto ma ya ma fi kowane ɗalibi yawan yin tambaya aji. Sai tambaye shi, to ya da baka tambaya? Sai ce ai shi dama can tsoron yin tambaya yake tun a aji a makarantar boko, kuma wannan rashin yin tambayar ya gano da kanshi ya gaya mu. Wannan rashin yin tambayar shi yasa baya cikin masu ƙoƙari a ajin su. Amma na tabbatar a ajin su Usama zai wuya a samu mai ƙoƙarin Usama, saboda irin creativity din da Allah ya bashi. So daga nan sai na ƙara ƙarfin gwiwa cewa to lallai lallai wannan ajin sai mun haɗa, ko ba za a yi shi Hausa zalla ba, to sai an haɗa shi Hausa da Turanci. Shi yasa muka sa mishi Ingausa. To alhamdulillah, wannan shine hikimar cewa ba ganewa kawai nake so ku yi ba, so nake ku gane sannan ku iya. Ana nuna mun lokaci yayi, akwai abubuwa da yawa da ya kamata a ce mun tattauna su, amma da yake muna da wani section din da za a yi round table discussion, zan bar shi zuwa wannan lokacin. Amma akwai albishir da ya kamata in faɗa sauran bayan Allah sa albarka. Yanzu haka muna graduating yara, duk da akwai wanda ba su zo ba. Muna graduating apprenticeship students mutum 313, alhamdulillah. Kuma a cikin 313 nan an samu wanda suka buɗe kamfani sun kai su 20 a cikin shekara. Kuma daga cikin albishir ɗin da zan yi mana cewa akwai matasan da zan iya cewa na bi daki-daki a hankali, cewa za su zo su ce suna sha'awar abin da ake a Ingausa, amma ba su da kuɗin da za su biya. To ni ba san already sun riga sun biya ni tun da suka zo, suna cikin ku da yawa. Zan ce sai ka je ka kawo wani abu, yana biya a hankali a hankali. Akwai wanda da yawa yanzu ina jin 60% ɗinku ba su completion na registration ɗinsu ba. To yau an yafe musu shi gaba ɗaya. Amma wanda ba shi ne yake nuna duk subsequent program da za mu free da a yi shi ba. Har yanzu sai an biya. Wannan kowa ya ci albarkacin ku ne wanda aka fara graduating, aka fara yayewa. To alhamdulillah, duk wanda muke bin shi kuɗi a Ingausa, yau an sauke mishi nauyin kuɗin da ake bin. Sannan kuma wannan kamfanonin guda 20 za mu ci gaba da rainan su a Ingausa Global Tech Hub. Kuma ko da ɗaya daga cikin ku muna challenging ɗin shi, shi ma zai buɗe kamfani, za mu ci gaba da renon kamfanin shi kamar da muke renon sauran waɗanda suka kawo kansu sun buɗe. Kuma shine abin da muka nuna muku cewa idan ka koyi aiki, kar ka je ka zauna a gida, zai zube. Shine wani secret da wannan na aiki a kamfanin yan Chinese sai ya bani.
Gausa.
Sauƙi daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar in.
To mai sauraro, dole kuma mu jintsa shirin a daidai wannan lokaci, sai dai a tare mu wani makon domin jin karashin shirin. A madadin Jagoran shirin Injiniya Muhammad Ali Dala, shugaban tashar Freedom Malam Ado Sa'idu Warawa, Aishatu Bello Mahmud ita ce jagoran shirye-shirye na nan gidan Radio Freedom. Ni Muhammad Lawan da na shirya shirin kuma na gabatar a wannan lokaci ke cewa mu haɗu wani makon.